Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana. Ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso za su shiga rigimar da ake a yanzu haka a ƙasar Benin, sakamakon juyin mulkin da ake shirin a yi a ƙasar Benin ɗin, wanda ka sani mai sauraro, a halin yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya daƙile wannan juyin mulkin da ake shirin yi a ƙasar Benin ɗin, wanda dakarun sojojin ƙasar Benin ɗin sun so su yi juyin mulki, amma kuma dakarun sojojin Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura suka dakatar da wannan juyin mulkin da ake shirin yi a ƙasar Benin ɗin. Ku biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji abin da yake shirin faruwa da kuma abubuwan da suke faruwa a ƙasar Benin ɗin a halin yanzu a kan wannan batu na juyin mulki a ƙasar, wanda babu shakka a yanzu haka mai sauraro, inda ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Benin ko ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso, to yana da kyau ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. To fa, a yau ake yin ta. Kamar yadda aka sani mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Benin akan batun juyin mulkin da ake yunƙurin yi, wanda babu shakka wasu da yawa suna ganin cewa tabbas wannan juyin mulkin da za a yi a ƙasar Benin juyin mulki ne wanda zai kawo alkhairi a ƙasar ta Benin, wanda babu shakka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka an yi wannan juyin mulki, domin kuwa wasu da yawa daga cikin ƙasar Benin suna farin ciki da juyin mulkin, wasu kuma da yawa daga cikin 'yan ƙasar Benin ɗin ba sa farin ciki da wannan juyin mulkin da ake yunƙurin yi a ƙasar ta Benin ɗin. Sai dai kuma a yanzu haka ƙasar Najeriya ita ce ta taimakawa ƙasar Benin wajen daƙile wannan juyin mulkin, wanda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura dakarun sojojinsa zuwa ƙasar Benin ɗin domin su daƙile wannan yunƙurin juyin mulkin da ake shirin yi a ƙasar ta Benin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas Bola Ahmed Tinubu bai kamata ya shiga wannan rigimar ba. A halin yanzu mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ku saurara.
Ƙungiyar AES, haɗakar Mali, Burkina Faso da kuma Nijar, na shirin shiga cikin wannan rikicin da yake faruwa a ƙasar Benin. Saboda idan muka ce na shirin shiga cikin wannan rikicin da yake faruwa, ta tabbata ne ɓaro-ɓaro, akwai bayani mai ƙarfi wanda za mu zo mu kawo. Jama'a, a jiya aka fitar da sanarwar cewa an kama wani jirgi a ƙasar Burkina Faso. Jirgi ne yana ɗauke da mutum 11 da kayan yaƙi maƙil, kuma wannan jirgi na ƙasar Najeriya ne. Najeriya dai ƙasar su Bello Turji, wanda Bola Ahmed Tinubu yana mulkin rabi, Bello Turji yana mulkin rabi. To wannan ƙasa ta bado jirgin yaƙi yana ɗauke da mutum 11, mutum biyu direban jirgi ne, mutum tara kuma sojawa ne na harkan jirgin nan ta sararin ta sama. Amma dukansu sojawa ne mutum 11 kin, saboda idan an zauna a filin daga duka za su ɗaukan makamai su kama yaƙi. To wannan jirgin ya saɓa lamba, sai gashi a cikin ƙasar Burkina Faso. Hukumomin ƙasar Burkina Faso suka ga wannan jirgin ya shigo kuma ba tare da an bashi izinin shiga ba. Sai aka ce ma wannan jirgin, kai ƙoƙari ka sauko, idan baka sauko ba sai mu sauko da kai. Allahu akbar, la ilaha illallahu. Yau ne take aka ce ga bukin zuwa babu zani, wato maza gaba da maza, maza gaba da maza. Aka ce jirgi shi sabko ko a sabko shi madde a dole kaunan naki tabbara wai.
Shikenan, jirgi ba tare da ɓata lokaci ba ya kwanci kwanci kwana ku sai sabko, ya bi umarni. Aka yi bincike aka gano wannan jirgin ba a bashi izini ya shigo cikin ƙasar Burkina Faso ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ƙasar Mali, ƙasar Nijar da kuma ƙasar Burkina Faso suka fito suka yi sanarwa, suka yi Allah waddai da wannan aikin da Najeriya ta yi. Sannan suka ƙara buga sanarwa suka ce a ƙarƙashin yarjejeniyar da aka yi a cikin watan Disambar shekara ta 2024, bara kenan. To yau ƙungiyar AES ta ba da sanarwa a sani duk wani jirgi na sibil ko wani jirgi na soja an ɗauka mishi mataki a duk lokacin da ya ƙoƙari ya shiga cikin sararin samaniya na cikin waɗannan ƙasashen guda uku. Suwa Nijar, suwa Mali, suwa Burkina Faso, babu ɓata lokaci. An ɗauki matakai waɗanda suka dace. Kuma daga cikin matakai akwai matakin cewa ka sabko ko a sabko ka. Duk wani jirgi, ba kuma dole sai jirgin Burkina, Mali ba, a jirgin Nigeria ko jirgin Benin ko jirgin a'a, ayya jirgi da ya ƙetare sararin samaniya na waɗannan, to an riga da an aje dokoki akan wannan jirgin. Kana shigowa za a magana da kai, ka sabko ko a sabko ka, da baka sabko ba sai an sabko ka. Wato maza maganin maza. Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ka tabbatar da mu maza, ka sa mu haihu maza, mazan ma su zamo maza kuma su haihu maza. Allahu akbar. Vive l'armée nigérienne, vive l'armée Mali, vive l'armée Burkina Faso, kai vive l'armée na ƙungiyar AES gaba ɗaya. Maza maganin maza, jama'a.
Kamar yadda nake faɗa, ruwa ma dakaran Allah ne, wuta dakariya Allah ce, iska, guguwa da duka Allah yana da dakaru da zai aiki. Amma magana gaskiya, shashancin mutanen Najeriya ya wuce inda kake tunani wallahi. Kaga wai a wannan daren ana baƙin cikin wannan maganar, ana maganar wani laliga. Mutane su kasa gane ina suka dosa, ta ko ina har ka tsaro lalacewa ake. Yanzu nan nake gani Ganduje ya kaddamar da tashi zubar a Kano. Me kake gani kuma makomar Kano? Eh, me makomar, me zai faru? Gwamnati biyu, an yi sarki biyu, yanzu a gwamnati biyu. Me makomar ƙarshen zancen? Wannan da wannan kwa ɗauki makami ya dinga sarar juna. Duka mun kasa kallon ishara har sai sun tarwatsa mu. Babu abin da ya fi tashin hankali irin wannan, ta ko ina har ka tsaro lalacewa ake. Yanzu nan nake gani Ganduje ya kaddamar da tashi zubar a Kano. Me kake gani kuma makomar Kano? Eh, me makomar, me zai faru? Gwamnati biyu, an yi sarki biyu, yanzu a gwamnati biyu. Me makomar ƙarshen zancen? Wannan da wannan kwa ɗauki makami ya dinga sarar juna. Duka mun kasa kallon ishara har sai sun tarwatsa mu. Babu abin da ya fi tashin hankali irin wannan sakarcin da mutane suke ciki. Su mai da hankalinsu kan abin daga lokacin da ka mai da hankalinka ka sa wa zuciyarka za ka iya, a lokacin Allah zai kama ka sauƙin. Sun fahimci, na sha gaya muku, duk abin da suka gwada suka aikata sai sun gwada shi sun tabbatar ya samu gurin zama sannan su aikata. Ga abin nan kala kala, ga rugujewar shari'ar musulunci nan, ga konsilin ɗin Hizba nan, ga kowanne gashi nan kaya ne salo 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 suke ta fito mana da shi kala kala. Ta kowanne in ban faɗa ba za mu faɗa a wannan. Allah, Allah ka gani muna iyakar bakin gwargwadon mu. Allah ba ma fushi. Allah ba za mu iya fushi da saƙonka ba. Allah muna faɗa da safe da rana da daddare, kai shaida ne abin da ka yassare mana a ƙwaƙwalwar mu muka gani muna faɗa zuwa ga ƴan uwanmu. Muna jin zafin zaluncin. Allah kai mana shaida. Muna iya bakin gwargwadon mu. Abin da za mu yi kenan shi muke yi. Ba dare ba rana muna ba da hankalinmu 100% mu hango mu gaya muku mu fahimtar da kai duk yadda kwakwalwarka ta kai ga toshewa, mu nuna maka in kai baka gani ba mu mun gani ga abin da zai faru, ga abin da suke shiri. Wannan abin duka da zai faru kafin Najeriya nan ta shiga wannan kacaniyar ba abin da ba mu faɗa ba har kafin lokacin da ya zo. Duk wanda yake sauraron Nurul Haq tun lokacin ana gangare abin Gaza muke gaya muku to zai zo nan mu ma akwai nan akwai tanadin sa nan zai zo. To gashi nan yana zuwa. Wai yau a ce abin takaici wai 'yan majalisun America official sun shigo Najeriya wai za su yi bincike da kansa akan maganar Kiristoci. To me kuma zaka ce? Turawan sun zo, babu duk batun a ce wai za su zo, sun zo, official sun zo, sai abin da muka gani ya rufa asiri. Assalamu alaikum, ga wasu labarai guda uku nan. Nan wannan matashin ɗan gwagwarmayar ne yake cewa waɗannan su ne mazaje da suke yaƙi domin 'yancinsu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Benin ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, Ko kuma na ɗan ƙasar Najeriya? Na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, wanda a halin yanzu mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari a halin yanzu ya kamata a ce a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki dangane da yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu dangane da cewa ƙara a yi juyin mulki a ƙasar Benin domin za a fi zaman lafiya. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas waɗanda suke faɗar haka ba su san meye mulkin soja ba, domin wasu da yawa suna ganin cewa in dai aka yi mulkin soja a ƙasar Benin, to ƙasar za ta daina samun ci gaba. Amma kuma wasu da yawa suna la'akari da irin abin da yake faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda babu shakka duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a halin yanzu ya san cewa tabbas wannan lamari na juyin mulki idan har an yi a ƙasar Benin, to za su samu ci gaba sakamakon yadda su ma suke samun ci gaba a ƙasar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kuma ka san cewa, mai sauraro, a halin yanzu dukansu mulkin soja ake gudanarwa a ƙasar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Benin, na san cewa kai ma za ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labarai da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan wannan labari. Haka zalika, mai sauraro, wacce shawara za ka bayar dangane da wannan batu na juyin mulki a ƙasar Benin ɗin a matsayinka na ɗan ƙasar Benin? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo, mai sauraro, dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.